Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen musulunci a makaranta ta iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da su.
Barkanmu dai malam Abdullah. Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance da mu a cikin shirin, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara isar da gaisuwa da jinjina gare ku yadda kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Abu na gaba wanda za mu tafi a kansa, muna fatan ba a manta ba maudu'in da muke magana, wato magana abin da ya shafi hukunce-hukunce na mamaci. Saboda haka malam a zama da ya gabata ya yi mana muƙaddima tun daga farkon cewa idan mutum ya kamu da rashin lafiya da yadda ake jinyafi da irin adab ko kuma karantawa irin ta musulunci yadda ta koyar. Malam ya ɗauko mana bayani ɗaya bayan ɗaya tun gabanin mutum ya kai ga cewa an ɗauki ransa. Muna fatan za ku biyo mu mu zo mu koma wajen malam insha Allah domin ci gaba da shi wannan bahasi kenan. Malam, barka ku da isuwa dai.
Barkanmu dai malam.
To akar makalla, zama da ya gabata kun yi mana bayani dangane da abin da ya shafi kaifiya ko kuma irin usulubi wanda ya kamata a ce an tafi da wajen mara lafiya, da irin tafiya ganin shi, kamar cewa idan an je ga irin yadda ya kamata shi mai ganin mara lafiya ya kamata ya siffantu idan mamacin ko kuma ce mara lafiya din yana buƙatar cewa a ebe mai kewa kenan, sai ka dubi cewa za ka tsaya kenan wata mudda. Idan kuma ba a buƙatar wannan, to da ka gan shi kenan sai ka san inda diriyan maka, da ma inda kuwa ishara cewa irin su sadaka a yi ma mamaci da sauran dai abubuwa dai insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To wannan bayani da muke yi muna magana ne akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na wanka. Kuma kamar yadda muka sani a bisa al'ada a littattafan fikihu, idan aka zo magana akan wanka, ana magana akan wanka wanda yake na wajibi. Akan jero su, idan aka ce gusulul janabati, wankan janaba, to sai a tafi kuma a yi bayanin menene yake sabbaba janaba, ta yaya kaza kaza, duk sai an gama wannan hukuncin, sai kuma sai a zo a faɗi yadda ake yin wanka wani lokaci. Ko kuma ko da bayanin wankan ake yi aka yi da farko, sai a zo kuma a faɗi dalilin da yake sawa ita janabar ta samu. Haka nan abin da ya shafi al'ada, haka nan abin da ya shafi nifasi, haka nan abin da ya shafi istihaza. To abin da ya shafi hukunci na wanka na mamaci ko kuma wankan taɓa mamaci, to idan aka zo wannan babin gaba ɗaya sai a zo a ce ma ana magana akan ahkamul amwati, hukunce-hukuncen mamata. To kafin magana akan hukunce-hukuncen mamata, sai a zo a fara bayanin adabu, laduba na yaya mutum ya kamata Ya kasance ko dai ta fuskar wajibi ko ta fuskar mustahabbi yayin da yake rashin lafiya, har zuwa lokacin da mutum zai zo kan gargara, a ce mutum yanzu yana rai kwakwai mutu kwakwai, har zuwa lokacin da kuma mutum zai ce wa duniyan nan ya mata bankwana, har zuwa lokacin da za a ce an yi wa mutum wanka, an yi masa sallah, an binne shi, kuma kowa ya tafi.
To. Salamu alaikum. Akramakallah. Na'am.
To, a nan da muka ɗauko magana yanzu muna magana akan abin da ya shafi mutumin da ba shi da lafiya, ga laduban da ya kamata ya kasance, sannan waɗanda za su duba shi za su je dubiya ga yadda ya kamata su yi. Sannan shi kuma wannan mara lafiya aka ce masa to daga cikin abubuwan da suka hau kansa ya yi wasiya. Yin wasiyan nan takan iya zama wasiyan nan ta wajibi ce, kuma wasiyan nan takan iya zama ta mustahabbi ce. A shirin da ya gabata mun fara bayani akan abin da ya shafi wasiya ta wajibi. To amma a bisa al'ada mukan yi ta'arifi na mawdu'i idan muka zo magana kansa domin a fahimci ta ina aka hau don a san ta ina za a sauka.
Akramakallah. Na'am.
Na'am, da muke magana akan wasiya, mutum yana iya jin wasiya. To abin da muke so mu ce akwai ma'anar wasiya kamar da kal'ada, kamar da muke cewa akan yi tarifi a ce lugatan, a yi ta'arifi a ce istilahan.
Wasu Ƙwarai.
A harshen Larabci idan aka ce wasa ko kuma wasiya, to malamai dai na Larabci sun yi bayani akan ita wannan kalma ta wasiya cewa ai idan muka koma ainihin kalmar wasiya, kamar a ce lugatan aka ce ma'khuzatun min wasa yasi ko kuma wasa yuwassi ko a ce ausa yusi.
Na'am.
Ana so a ce maka da wasa yasi, wasa yuwassi, ausa yusi. Ana so a ce ma duk waɗannan abubuwan asalin kalmar nan ta wawun da sadun da ainihin ya'un ɗin, domin idan ainihin akwai yadda ake gano, saboda wasa da aka ce ko kuma ausa mun ji ja aka yi na alif, amma asalin alif ɗin nan menene shi?
Na'am.
Ko asalin alif ɗin nan menene shi? Wani lokacin malaman sarfu suka ce idan kana so ka gane wannan asalin wannan harafin, suka ce ka koma mudari ɗinsa.
Asalin kalma.
Kaga idan muka ce wasa sai mu ce menene? Yasi ko yuwassi ko kaga kenan ya'un ita ce asalin ita wannan alif ɗin nan da aka ja.
To, na'am.
To wannan harufa guda uku, wawun da sadun da ya'un, malaman lugha suka ce ainihin wannan maddatun tadullu ala alwasli wal isal.
Na'am, ga wata malam.
Wato wannan madda ɗin akwai abin da fuqaha ko mu ce a usulul fiqh na Shi'a ake magana idan aka zo, duk lokacin da aka zo magana akan wata kalima ko akan wata kalima a gurin malaman usulu, kaga malaman nahawu suna cewa alkalimatu thalathatu anwa'in, su ce fi'lun wa ismun wa harfun, ko fi'ili da ismi da harafi, kalma nau'i uku ce.
Akramakallah. Barkon ƙwarai. Ƙwarai.
Amma a usulance idan muka shiga cikin bayani za ka ga a gurin su kalima abu guda, ma'ana guda biyu. Su kuma ta inda ake shiga da bahasin ana cewa ita kalma ɗin nan akwai kalmar da take alma'anar harfi ce, akwai kuma alma'anar ismi.
Na'am.
Ko wato kamar ka ce su a gurin su ismun da harfin ne. Akwai abin da yake alma'anar ismi, akwai abin da yake alma'anar harfi. Ko to sannan kuma in aka zo kan maganar kalima ana magana akwai madda, akwai hai'a.
Akramakallah.
Madda shine da aka ce wasa, waɗannan harufan wawun da sadun da ya'un su ne madda ɗin.
Ahsant.
Hai'a ɗin kuma a wace siga suka zo? A siga ce ta fi'il madin ko kuma siga ce ta alfi'il mudari ko kuma siga ce ta fi'il amr, wannan ake ce mata hai'a.
Sigar da ta zo.
Ƙwarai.
Amma asalin haruffan su ake ce musu madda.
Na'am.
Don haka wannan alogance aka ce wawun ɗinnan, ma'ana wannan madda ɗin da wawun da sadun da ya'un suna nuni ne akan al'isal, sadarwa. Alwasil sadarwa, wal isal ko ba da sadarwa.
Na'am. Akramakallah.
Ko?
Wato an yi wasiya ta isa ga wanda Akramakallah.
Yawwa, to shine suke cewa yuqalu wasatil ardu ko kuma wasatil ardu wasiyan wa wasa'atan ko wa wasa'an, ai ittasala nabatuha. Idan aka ce idan ‘ya'yan itaciya na ƙasa suka ainihin suka wato isa ko ba haka ba, wato ittisal, suka haɗu, ana cewa aka ce idan suka haɗu ana cewa wasatil ardu, wato itaciya, ‘ya'yan itaciyarta sun sadu, sun haɗu misali.
Kai. Suka kai ga abin ɗin.
To a nan aka ce idan aka ce wasaitu shay'a bi shay'i, na sadar da wani abu da na wato na yi wasiya, na haɗa wani abu da wani abu, ma'ana na sadar da wani abu zuwa ga wani abu. To a nan me muke so mu ce? Muna so mu ce ai a harshen Larabci idan aka ce wasa yasi, wasa yuwassi, awsa yusi, suka ce wannan ma'anar tana nufin sadarwa, isarwa. A nan shi isa sai muka ga za mu ga wannan aluga kenan. Alƙur'ani ya yi amfani da wannan kalima ɗin, wato kamar cewa idan mutum ya wasiya yana nufin ya sadar da wani abu tun yana raye, ya sadar da shi zuwa lokacin mutuwarsa.
Zuwa wani.
Bayan mutuwarsa. Wato kamar bai yanke tsakanin kafin ya mutu ba da bayan ya mutu.
To.
Wato lokacin da mutum ya yi wasiya, kamar yana so ya wanzar da wani abu da tun yana raye, ya wanzar da wannan abin har izuwa bayan ya mutu. Ka gani ko?
To, na'am.
Kaga asalin ma'anar wasiya kenan. Dukiya ce kake so ka ba wani, wataƙila da tun kana raye kana taimaka masa, to kana son wannan bayarwar ta wanzu, sai kai wasiya. Kaga ka sadar da kafin ka mutu da menene? Da bayan ka mutu.
Da
A yara ne mutum yake musu tarbiyya, tarbiyyan nan yana son ya ɗora su a hannun wanda zai ci gaba da tarbiyyantar da su, sai ya sanya, sai ya wasiya.
To.
Kaga ya sadar da abin da yake tun yana raye zuwa lokacin da bayan ya mutu. Ka gani, shi yasa amma a cikin Alƙur'ani mai girma shi ma an yi amfani da ita wannan kalma ta wasiya, amma bi ma'anar talab, da ma'anan nema, yani amr, ko da ma'anar umarni.
To. Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra.
Biwalidayhi. Na'am. Na'am.
Wa wasaina al-insana, suka ce ai amarna al-insana.
To, na'am.
Talab ne, nema ne.
Ƙwarai.
Wato kamar Allah ya ce mun umarci mutum da ya yi wa amarna al-insana biwalidayhi ihsana.
Na'am.
Mun umarci mutum ya kyautata yi wa iyayensa ihsani, ya kyautata musu. Kaga nan wato kenan ƙur'aniyan, a ma'ana bil mafhumil qur'ani, za mu ga cewa mantuq na wannan aya yana nuna cewa wajibi ne mutum ya yi wa iyayensa ihsani. Wato kyautata wa iyaye ba abu ne wanda yake idan ka ga dama ka kyauta ba, ka kyautata ba, ko in ka ga dama ka bari.
Na'am, ga wata
Ko kaga da wannan wasainal insana, mun umarni mutum, kaga mun masa wasiya da lafazin wasiya akai, wato kenan mun umarci mutum da yayi menene, da yayi ihsani ga iyayensa.
Na'am malam.
Hakanan a cikin wani faɗin Allah ta'ala ɗin, Allah yana cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a.
Wa bil walidaini ihsana wala taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
والوالدين إحسانا ƙwarai. Kuma iya ƙwarai. Wa ba'da التي إلا بالحق. Na'am, akramakallah.
Allah ya magana ya ce aka ce a gaya musu su zo, atlu ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo zan karanta muku.
Mhm.
Ana magana akan banu Isra'ila ko?
Mhm. Mhm.
Ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta muku.
Mhm.
Ko me Allah ya haramta?
Mhm.
Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka, kada ku yi tarayya da Allah.
Mhm.
Wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyayenku.
Mhm.
Wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda talauci.
Akramakallah. Mhm.
Nahnu narzuqukum wa iyyahum, Allah ya ce da mu da ku da su, Allah ya ce ni nake azurta ku. Ko wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, kada ku kusanci alfasha abin da ya bayyana daga gare ta da abin da ya buya.
Na'am malam. Mhm.
Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kada ku kashe ran da Allah ya haramta ba tare da gaskiya ba.
Mhm.
Allah ya ce to waɗannan abubuwan da aka gaya muku, zalikum wasakum bihi, ai zalikum amarakum bihi rabbukum. Dama ai ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, to zalikum wasakum bihi rabbukum.
Ƙwarai. Mhm.
Wannan wancananka abubuwan da aka faɗa ai su ne abin da Allah ya umarce ku.
Da aka zano. Mhm.
Kaga nan wasa nan ma tana da ma'anar amr, umarni daga Allah tabaraka wa ta'ala.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ko haka nan a wata ayar Allah ta'ala yana cewa wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Mhm. Mhm. Ko ƙwarai. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mhm.
Ka gani wasa wannan musulunci din dai sai Allah annabi Ibrahim yayi wasicci da shi, ko ba haka ba?
Mhm.
Sannan menene wa Yaqubu, annabi Yaqubu ma yayi wasicci, mana yayi umarni da cewa ku kasance akan wannan, kada ku mutu sai kuna musulmi.
Ga zuwa. To.
Ka gani ko?
Mhm.
To saboda haka kaga isti'malat na Qur'ani. Sannan wannan duk an nema ne a rayuwar mutum fa ya kasance, ma'ana a isti'mal na Qur'ani aka ce wasa ko yusi, ba ana maganar lallai bayan mutum ya mutu ba, umarni daga Allah ya waje baka kasance a rayuwarka.
Mhm.
Wani lokacin kuma Qur'ani zai amfani da kalmar wasa ɗinnan ko ausa, yana nufin ga abin da za a kai aikata bayan mutuwa.
Mhm. Ko yusi. Mhm. Mhm.
Ko kamar aya nan da Allah yake cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khaira alwasiyatu ko lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf.
Mhm. Mhm. الوصية للوالدين. Mhm. Mhm.
Wannan yake cewa to ga abin da za ka yi, ka yi wasiya da abin da za a yi bayan ka mutu. Haka ne ko?
Na'am malam.
Ka gani Allah ya ce kutiba alaikum ay furida alaikum idza hadara, ko mu ce kutiba alaikum an rubuta muku, miƙale furida alaikum din ko yawwa idza hadara ahadakumul mautu, idan mutuwa ta zakke wa ɗayanku, in taraka khairan, in ya bar wani alkhairi.
Mhm. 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 Ƙwarai. Mhm. Akramakallah. Mhm. Ko an wajabta. Mhm. Mhm.
Menene alwasiyatu?
Akramakallah, in ya bar wani alkhairi.
Ai kutiba alaikumul wasiyatu, an rubuta muku wasiya.
Gafarta malam. Mhm. Na'am.
Ko ba za ku wasiya, za ku ba da wasiya yawwa lil walidaini, za ku bayar a bawa walidaini wal aqrabina, ko lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf.
Akrama an wajabta mana kenan. Mhm. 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 Wal aqrabin. Na'am.
Ala ayi halin shi sai Allah ya ƙara cewa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unthayayn.
Fi auladi. Ƙwarai. مثل حظ الأنثيين.
Waɗannan Allah ya nemi muku wasiya a cikin ‘ya'yayenku cewa za a raba gado, amma ya za a raba gadon namiji yana da ninki biyu na gadon mace.
Mhm.
Ala ayyi halin to kaga shine suka ce yawwa a nan sai suke cewa ai innal fi'la idza stu'mila, wannan fi'li na wasiya idza stu'mila fi talabi shay'in hala hayati talib ta'adda bi nafsihi ila al-matlub minhu.
Mun je kun hiddo mana ayoyi. Mhm. To. Mhm. Mhm.
Sai a ce wasahu bihi. Wannan ƙa'ida ce ta nahawu, akwai fi'ili muta'addi ila maf'ulain, ko wannan ma'ajiye shi.
Mhm. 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 Ƙwarai. Mhm. Mhm.
Amma ɗalibai irina za su fahimci me muke nufi.
Akramakallah. Mhm.
Idan mutum an yi wasiya, an magana ne ga abin da za ka yi a halin rayuwa lokacin da kana raye, ga abin da za ka yi, sai a ce menene?
Mhm. Mhm.
Wasa, ko ba haka ba ne?
Mhm.
Ka gani, wasahu bi kaza, awsahu bi kaza, wa awsani bis salati wa zakati.
Mhm. Mhm. Al-Musa bihi. Na'am.
Kaga ya ce awsa, sai fi'ilin ya ta'addi ila al maf'ul da kansa, amma al maf'ul Thani ko al musa bihi sai aka yi ta'addi zuwa gare shi da harful jarri.
Mhm. Mhm. Wa awsani bis salati waz zakat. Akramakallah. Mhm. Mhm. Mhm.
Harful jarri shine alba.
Mhm. Mhm.
Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya.
والزكاة ما دمت Na'am.
Ka gani ko?
Mhm.
Amma aka ce idan ana nufin an yi wasiya ne ga mutum ga abin da zai yi bayan mutuwa, ka gani ko, shi kuma ana cewa ta'adda bi harfin lami au ila, ko sai a ce masa awsalahu bi alfi dinarin, ya yi wasiya da a bashi dinari.
Musa. Al-Musa lahu. Mhm.
Musa lahu.
Mhm.
Wa wasaina al-insana,
Mhm. Biwalidayhi.
ba wannan ayar nake so ba, ta kafinta da wannan, ka gani ko?
ذلكم وصاكم به
Na kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-mautu in taraka khayra alwasiyatu lil walidaini.
in taraka alwasiyatu lilwalidaini. Mhm.
Ka gani ko?
Al-aqrabin. Mhm.
Alwasiyatu ay yusi lil walidaini bi mene?
Mhm.
Sai kaga akwai tatimma.
Mhm.
To ala ayi halin, duk wannan dogon magana da na ɗauko, ina son na kawo magana akan cewa da yawa idan muka ji ko a Qur'ani muka, saboda wani yayi tambaya ya ce, malam, to wannan da ake cewa wasabiha Ibrahim, irin waɗannan ya al'amarin yake?
To. Mhm.
Don haka akwai isti'malat, mun ga a ƙur'ani yanzu an yi amfani da ita a matsayin umarni da abin da za a yi ana raye da kuma umarni da abin da za a yi bayan mutuwa. Amma a wajen don haka a isti'malat lugawiyya za mu ga cewa wannan al'amari dai kalman nan tana nufin isar sadarwa.
Mhm.
Don haka amfanin da aka yi da ita a ƙur'ani shi ma yana nufin wani abu ne da ka a bari. Kaga sai mu koma waccan magana ɗin menene ta harshen Larabci ta luga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Idan muka koma wajen
Mhm.
fuqaha'u kuma shine cewa a wajen fuqaha'u su kuma sai suka yi, wato a luga ba a haddade ba, abin da aka yi umarni a yi shi ana raye ana iya ce masa wasiya, abin da aka yi umarni a yi shi bayan mutuwa ana ce masa wasiya, da an yi amfani da shi haka.
Mhm. Daga gobe baya. Mhm. Mhm. Eh, ahsanta ƙwarai.
Amma a fiƙihu idan aka ce wasiya, fiƙihu in aka ce wasiya ana nufin ɗaya, mutum ya yi wasiya, ya ce ya yi umarni da cewa bayan ya mutu ko bayan ya mutu a aikata masa aiki iri kaza.
Mhm. Mhm.
Kaji ɗaya kenan.
Almusi kenan.
Eh, shi wanda zai wasiya.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wato wasiya a fiƙihu ba kawai umarni ne abin da za a yi lokacin da ana raye ba, a'a, shine mutum ya ba da wasiyar cewa ya umarni da cewa bayan ya mutu a aikata aiki iri kaza.
Mhm. Mhm. Na'am malam.
Kaji ɗaya kenan ko?
Na'am, ga wata malaji.
Ko kuma bayan ya mutu dukiyarsa a bawa wani abu kaza daga cikin dukiyarsa a bawa ne.
Duk dai shi wannan mamaci kahin ya mutu yake shirye ya mutu.
Kaga wanda zai mutu, mutumin da yake kafin ya mutu, ai har yanzu bai mutu ba tun da wasiya yake, ko ba haka ba ne?
Akrama yana shirye ya mutu a ga wata ya ga alama eh.
Abu na uku kuma shi ko kuma ya ce bayan ya mutu ‘ya'yansa wane ya musu tarbiya, wane ya zama mai jibinta al'amuransu.
Mhm. Na'am malam. Mhm. Ahsanta.
Wannan ita ce mahallin da muke magana.
Mhm.
Amma na yi magana cewa fa ba za mu yi magana ne akan abin da yake ahkam wasiya gaba ɗaya ba.
Mhm. To.
La, za mu yi ɗan tsokaci sakamakon cewa aka yi mutumin da yake ba shi da lafiya ko ya ga alamun mutuwa ko to ya yi wasiya.
Mhm. Mhm. Ya fara ganin alamomi akramakallah. Mhm.
Akwai wasicci na wajibi, akwai kuma wasicci na mustahabbi ko?
Na na'am. Ƙwarai ƙwarai.
To wannan wasiyar da muke faɗa, sawa'un ta wajibi ce ko ta mustahabbi ce, ga yadda take kuma ga yadda ake yin ta. Shine abin da muke so mu ce a nan ko?
Na'am malam. Mhm.
Yawwa, saboda haka fuqaha'u sai suka ce ai wasiyyan nan ana nufin mutum ya ce bayan ya mutu a aikata wani aiki, ko bayan ya mutu dukiya kaza a bawa wane, Ko bayan ya mutu wane ya yi masa tarbiyyar 'ya'yansa, ya kula masa da 'ya'yansa, ya jibinci al'amuran 'ya'yansa.
To. Mhm.
Wannan abubuwan su ake cewa wasiya a fiƙihu.
Na'am. Ahsantum malam.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Na'am.
Malam, ina daga nan ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To babu laifi.
Insha Allah mun da sai a dora. To wasu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, muna fatan za ku dakace mu idan mun da insha Allah za mu haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawa kuma muna fatan kuna kusa domin mu ɗunguma mu koma wajen Hujjatul Islam a kan wannan bahasi da ake gabatarwa wanda ya shafi wasiya da kuma irin kashe-kashenta da kuma irin yadda ya kamata a ce an yi ta insha Allah. Malam, mun sake dawa zuwa gare ku.
To Malam Abdullahi, abinda muke faɗa shine yanzu muna magana akan cewa mun zo muna so mu nuni ga wasiya wacce take a fiƙihunce. Ko malaman fiƙihu suka ce ita wasiyyan nan ita ce mutum ya ce bayan rasuwarsa ko a aikata aiki kaza, ko kuma a bawa wane wani abu a cikin dukiyarsa, ko kuma a samu ƙayyim. Wane ne ƙayyim? Wanda zai zama yana kula da 'ya'yansa waɗanda ba su balaga ba bayan bayana. Wannan ita ce ake ce mata wasiya a fiƙo.
Wato tsayayye.
To a nan shine cewa abin da ake faɗa bayan mutum ya ga alamun mutuwa, ko da yake an ce ai yaushe ne mutum zai yi wasiya ne, yaushe ne mutum a rayuwarsa zai yi wasiya ne? Aka ce in so samu ne mutum duk wani lokaci, bayan wata guda ne, bayan wasu watanni ne, bayan shekara ne, duk wasu lokaci dai ya ringa rubuta wasiya. Ya ce to ba wai sai yana rashin lafiya ba, ya yi wasiya, ya yi bayani, ko ɗauka ne, ko rubutu ne, ko nuni ne, ya yi wannan.
Ba sai ya ga alamu ba kenan.
Yauwa, amma yaushe ne wasiyan nan za ta zama wajibi? Shine lokacin da mutum ya ga ba shi da lafiya, yake ganin alamun fa mutuwa, ko kuma ya ji ba shi da lafiya, yana ganin cewa rashin lafiya ba a sani ba, za a tashi ko ba za a tashi ba, to sai ya yi wasiya.
To. Da wata bar shi. Akramakallah.
A nan idan da akwai wasu abubuwa a kansa, haƙƙoƙi na Allah ne ko haƙƙoƙi na mutane ne, ko to wajibi ne ya yi wasiya da cewa gashi akwai haƙƙoƙi a kansa.
To. Ya san
Haka ne ko?
wato kai ya mutu ya bar rikita.
Yawwa. Don haka shi isa har muka ga cewa akwai hadisai da muka karanto su waɗanda za mu ga cewa an rawaito cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa man mata bi ghairi wasiya mata mitatan jahiliya. Wanda ya mutu ba tare da yayi wasiya ba, to yayi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Amma mun yi bayani cewa nan ba ana nufin ya mutu kafiri ba, la la la, ba maganan musulunci da kafirci ake ba.
Na'am.
Yadda ya kamata ya yi irin me na me wanda saƙo na musulunci ya isan masa, ya karɓi musuluncin nan, ba mutum ne da yake rayuwa rayuwar da ba shi da addini ba. Ma'ana ya mutu irin mutuwar da marasa addini ne ya kamata a ce sun yi irin wannan mutuwar. Amma kai da kake da musulunci, ka san saƙon musulunci, bai kamata a ce ka yi irin wannan mutuwa ba ba tare da ka rubuta wasiya ba. Don haka ba tana nufin cewa mutum ainihin ko ya mutu kafiri ne ko wani abu da makamancin haka ba. To amma yanzu anan ta yaya mutum zai yi wasiyan nan? Ko kuma kafin mu zo wannan, zaka ga cewa a wasiya ɗinnan tana da amfani. Daga cikin amfanonin ita wannan wasiya ɗin, ko tana iya kaga idan mutane suna bin sa kuɗi, ko akwai amanar mutane a hannunsa, ko kuma akwai wasu ayyuka na wajibi a kansa, akwai ana bin sa azumi da ya samu damar ya rama bai rama ba, ko akwai hajji ya hau kansa, ko akwai kaffarori a kansa na wajibi. To kaga anan ai wajibi ne yayi wasiya.
Wajibi ne.
To idan yayi wannan wasiyar, kaga ya rage wa kansa, ya rage wa kansa nauyi, ya bayar cewa a fidda haƙoƙin nan da suke kansa.
Ya rage ma kai ne aiki.
Ko sannan idan fa bai yi wasiyan nan ba, zai iya zamanto cewa shi Ana bin sa kuɗi ko ana bin haƙoƙin mutane a kansa, idan ba an samu magada masu tsoron Allah ba, hankoran abin da za a yi ta yi menene wannan abin da ya bari, ko sadaka uku ba za a yi ba, za a fara rikici.
Akramakallah. To. Akramakallah. Na'am, Ya fara tunanin tunanin nasibi ɗin shi.
Za a fara rikici akan ita wannan kowa me zai samu.
Eh.
Malam, astaghfirullah, Allah ka tsare mu da irin wannan dukiyar.
Akramakallah. Amin, amin. Amin,
Ako wani bawan Allah da muka taba gani, kawai tahowa yana munna, yana ce alhamdulillah, alhamdulillah, ya wahala ta yanke.
Ya Allah.
Aka ce menene? Ya ce ai giwa ta faɗi.
La hawla quwwata Inna
Babansa ne ya mutu. Wai babansa yana da kuɗi, yana da dukiya, baya ba su, wai baya ba su suna ci.
La hawla quwwata. Inna lillahi.
Don haka shi wannan mutuwar da mahaifinsa ya yi, dama ta samu.
Dama ta samu. Inna
Yanzu kaga ba lissafin me akan uban ake ba, wace amanar mutane ne akan sa, bashi nawa ake bi, kawai kuɗin ake kalla. In ma ka zo ka ce kana bin mamacin nan kuɗi ko wani abu, sai a yi ta rigima da kai.
Ko ba tare da ya bincike me yasa baban bai ba su.
Sai a yi ta rigima. Kafin ce ni ko to ala ayin. To yanzu shi wannan wasiya din, daga cikin fa'idodinta, idan akwai haƙoƙin Allah kamar abin da ya shafa sallah, azumi, hajji, kaffarori da sauransu, ko to kaga za a sauke haƙoƙin Allah ɗaya kenan. Idan kuma akwai haƙoƙin mutane a kansa, gobe kiyama idan mutum ya je lahira, Allah ka sa lokacin da za mu bar duniyan nan ya zamanto babu wani wanda yake da haƙƙi a kanmu ko da daidai da ƙwayar zarra ne.
Ilahi amin ya
Domin a gobe kiyama idan ka je kana bin mutane, kaga da sauƙi.
Akramakallah.
Amma idan ana bin ka, la ilaha illallah.
La hawla quwwata illa billah.
Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa banihi Ko wa sahibatihi Wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni.
Min akhihi wa ummihi. La hawla quwwata. Abihi. Wa banihi. Ƙwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ranar da mutum zai gujewa ɗan uwansa, wa ummihi wa abihi, ya guje wa mahaifiyarsa da mahaifinsa,
La hawla quwwata.
ya guje wa matarsa da 'yan uwansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda me? Kowa ta kansa yake. A wannan rana idan kuka je kiyama mutum yana bin ka haƙƙi, ko to ba zai sake ka ba, zai yafe maka ba, sai ka biya shi.
La hawla Inna lillahi wa inna ilaihi.
A lokacin da baka da abin da za ka biya. Ko aka ce hatta duk mutum wanda ya shahada fi sabilillahi, haƙoƙin Allah ko Allah yana iya yafewa, amma haƙoƙin mutane sai an biya.
La hawla Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Akramakallah.
Ko shahidi, a ce mutum ya yi shahada fi sabilillah.
Akramakallah.
Abinda muke nufi shahada fi sabilillah a karan farko mai ake nufi? Wanda aka kashe shi tare da manzan Allah.
Filin yaƙi. Eh, sallallahu alaihi wasallam.
Ya Kwamawar da aka fita a ƙarƙashin tutar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko imami ma'asumi, ko ko kuma a ƙarƙashin alhakimu shari'i.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ko to yanzu mutumin da ya zamanto irin wannan shahada fa, ba fa irin wannan shaida a ce mana wanda aka kashe shi duna malihi mata shahidan almabudunu shay, ba irin wannan nake faɗa ba.
Eh, wani ga dai shahida wanda ke da nasi.
Wannan Yawa, Wannan ta
Wanda ke da nassin Qur'ani shari'a. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan.
Yawa, to ala ayyi halin, ala ayyi halin.
Haka makalla.
To abinda da na komo ina cewa a'a, da za mu kaddara tare da imami yake zai shahada, amma ana bin sa haƙoƙi, to waɗannan haƙoƙin sai an biya, ballantana kuma wani haka.
To. Inna akar makalla.
Ko?
Kenan an ce shahid ba ana nan ba komi.
Yawa.
Sun
So da haka haƙƙi Tunanin shahada ko wani abu kada ya sa ka ci haƙƙin wani.
ba wani abin nan.
In aka je ba zai ƙyale ka ba, sai ka biya shi haƙƙinsa.
Inna lillahi. La hawla
Lokacin da baka da abin da za ka biya. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
Inna lillahi wa inna La hawla quwwata illa billah.
Sannan kaga kenan in aka yi wasiyan nan zai taimaka wajen cewa wane yana bi na, wane ya bani amana, na ranci kaza gurin wane, kaza jarin nan, kasuwancin nan da ake, ko abu kaza, akwai kuɗin wane a ciki, akwai kaza a ciki, akwai kaza a ciki, akwai kayan wane, akwai abu na wane.
Akar makalla. Akar makalla. La hawla quwwata.
Ko to kaga wannan zai taimaka sai a sauke masa haƙoƙi na mutane.
A
Sannan daga cikin amfanin ita wannan wasiya ɗin, mutum zai warware rigima tsakanin magada.
To. Akar makalla.
Domin idan da akwai wasu haƙoƙi a cikin dukiya, Ya riga ya ce to akwai haƙƙin wane, akwai na wane, akwai wane, akwai na wane, ya bayyana, ya yi fasul khitabi, ya fayyace komai.
Akarmakallah. Na'am.
Kaga idan ya mutu ba za a zo ana rikici ba, yana a bashi ana ba za a baka ba, ba naka ba ne.
Wato akarmakallah, nan kuna so ku yi ishara cewa ta yiwu cikin 'ya'yan wani ya ba mahaifin wani kisini kenan.
Ko? Na'am.
Yana sarrafa, alhali su sauran 'ya'yan ba sani, amma in mahaifin ya yi ishara ya ce akwai nawa.
Na'am. Abin da nake so na faɗa, abin da na wato idan mutum ya tsaya ya fayyace komai ɗin nan kafin ya bar duniya, sai ka ga ya kwantar da fitinar da za a kai har abada ana yin ta.
To. Mhm. Inna lillahi.
Ko a cikin an wasu lokuta ba na manta akwai wani babanmu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Mhm. Eh. Akarmakallah. Ilahi. Ilahi amin. Mhm.
Kafin ya bar duniya ya zauna ya ce to wane, ya tattara 'ya'yan maza da mata, wane da wane da wane suna bi na, ga abin da ake bi na, ga nawa, ga na wane, ga kaza, ga kaza, ya fayyace.
Allahu akbar. Na'am mala, dan sauran 'ya'yan su sani da eh.
Bai fi kwana 100 da wannan ba sai ya bar duniya.
Allahu akbar. Na'am mala.
Kaga ya kashe wuta.
Allah ƙwarai haka yake sosai sosai.
Kaga ya kashe wuta. Da ba a yi wannan ba, da fitina ce za ta biyo baya.
Mm. Ƙwarai.
To daga cikin amfanin wasiya, mutum ya kiyaye irin waɗannan tsarika ɗin.
Mhm. Mhm. Ƙwarai, ƙwarai haka yake malam.
Ko? To saboda haka Allah ya mana tawfiƙi wajen mu kiyaye waɗannan abubuwa.
Mm. Ilahi amin. Lalle musamman haƙoƙan nan na wani, inna lillahi.
Idan mutum ya je gobe kiyama, akwai haƙƙoƙi a kansa.
La hawla
Ya Allah, muna tawassuli da annabi da iyalansa, ka sa mu sauke dukkan haƙƙoƙinka da haƙƙoƙin bayinka da suke kanmu kafin numfashinmu ya yanke daga wannan duniya.
Ilahi amin ya Allah. Ilahi amin. Ilahi amin.
Saboda haka kaga yayin da aka yi wannan, za ka ga an kwantar da fitina da duk za ta iya biyo baya a tsakanin magada, a tsakanin dangi, a tsakanin dangi da mutane, a tsakanin magada da wasu.
Akarmakallah. Mhm. Akarma. Mhm. Ƙwarai.
Duk za a kawo da wannan matsala ɗin.
Mm. Kuma akarmakalla, bil munasaba shi kai ne mamacin zai ji daɗin kwanci a kabari lafiya.
Yauwa, duk wannan abin daman ai dan ya kwanta lafiya ne.
Akarmakalla. To akar
Saboda to ya mutu har ƙalla a ciki, ya bar nauyin yana kansa.
inna
Sharrin mafi sharrin dukiya, dukiyar da wasu za su zo su ci daɗinta, wanda kuma za a je a yi ta tuhuma ranar gobe kiyama, yana can ya tafi.
inna inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi cikin yanayi.
Ya mutu yana can ana tuhumarsa, dukiyar me yasa kai kaza da kaza da kaza da kaza, su kuma ga wasu suna ta holewa da dukiyar, ya mutu suna ta amfani da dukiyarsa.
Inna lillahi. Suna ta wandaƙa. La hawla quwwata inna lillahi wa inna ilahi amin.
Allah ya tsare mu da irin wannan dukiyar.
Akramakallah.
Ka gani ko?
Na'am malam.
To saboda haka na
Malam afwan, kayan ku tahi gaba. Nan bil munasaba a nan abin da nake so in ce shine kuna ta magana wasiya wasiya, har yanzu ba ku ambata wa za a ma wasiyan nan ba, illa sai dai wancan wurin wanda kuka faɗi cewa Qur'ani ya ce wa sai na insani bi wa kenan.
to ala ayi hal,
Yau nan ba a faɗi cewa lalle sai ƴaƴan ko kuma kowa na waje a taƙaice.
ai bayanin da muke yi kenan.
Yau ya san. To na'am malam, ga ta eh.
Ko yaya mutum zai yi wasiyar nan?
To eh ƙwarai.
Ko shine mutum zai tsara, in rubutu zai yi, ko idan rubutu zai yi sai ya tsara abubuwa kamar yadda muka faɗa.
Mhm. To. Mhm.
Ko na farko misali ana bin sa sallah, ana bin sa azumi, ko ana bin sa wata kafara, ko akwai wani hajji da ya hau kansa.
Mhm. To. Mhm. Akarmakalla. Mhm. Mhm.
Yaya hajji yake zama wajibi akan mutum?
Mhm.
Idan mutum ya samu istita'a, ikon ya hajji da lokaci isasshe da zai iya zuwa ya rijista da hukumar aikin hajji, ya mallaki komai ya je hajji, ya samu wannan ikon amma ya ƙi,
Mhm. Akar ya shantake.
ya ƙi hakan nan, ya ƙi har shekarar ta wuce.
Akarmakalla. Mhm.
To yanzu wannan ana cewa istaqarra alaihi alhajju, hajji ya hau kansa.
Inna lillahi.
Na haka ko da ya mutu kafin a raba dukiyarsa sai an fitar da wannan kuɗin wannan hajji ɗin.
To.
Mutumin da bai sallah ba, a'a wata rashin lafiya ce ta sa bai sallah ba, a'a wani matsaloli ne suka sa bai sallah ba, a'a taurin kai ne ma ya sa bai sallah ba da sauransu.
Mhm. Akarmakalla.
Yanzu da aka zo halin gargara ba za a iya rama wannan sallolin ba.
Mhm.
Ana ciki an kwanta rashin lafiya aka ga cewa fa waɗannan nauyi da suka hau kai fa ba za a iya rama ba. Ko to sai a yi wasiya cewa mun yi ba daidai ba.
Mhm. Allah.
Kaga wannan lahaza, wannan lokacin da mutum zai iya komawa ga Allah, Allah sai ya karɓe shi.
Mhm. Allahu akbar.
Ko Allah sai ya karɓe shi.
Mhm. Ƙwarai.
Mun yi ba daidai ba cewa ya waɗannan gashi shekaru aka yi wasa da sallah, Shekaru aka yi wasa da azumi, shekaru ba a yi hajjin nan ba, ana da ikon da za a yi hajjin nan a sauke farali ƙwaya ɗaya a rayuwa, ba a yi wannan ba.
Yayi nadama. Mhm. Mhm. Allah. Mhm.
Ko kafarori an karya azumin muka, ko kuma kafarori da ya suka hau kai, an aikata wasu abubuwa da kafara sun hau ta hau kan mutum.
Mhm. Na'am. Akramakallah. Mhm.
To yanzu rayuwar ta zo ƙarshe, aka rubuta wasiya. To duk waɗannan abubuwa ɗin ko wasu daga cikin waɗannan abubuwan da suka hau mutum, ko sai ya ce to yanzu gashi dukiyarsa kaza ce, a ɗau ɗaya bisa ukun nan, sulusun nan nasa, a je a biya wa wani aikin hajjin nan niyabatan anhu, a maimakonsa.
Na'am malam. Na'am. Mhm. Mhm.
Sallolin nan guda kaza ne, a ba wa wani ya min sallan nan a cikin wannan kuɗin.
Mhm.
Azumin mukan nan guda kaza ne, a ba wa wani ya min wannan azumin, a biya shi kuɗin wannan azumin.
Mhm. Allah akbar.
Ko haka ne ko?
Na'am. Mhm.
A kumusi ne ban fitar ba tun lokaci kaza, ban fitar da wannan kumusin ba, to a fitar a ba da wannan kumusin.
Mhm. Allah akbar.
Zakka ce ban fitar ba, to a fitar a bayar da wannan zakkas.
Mhm.
Duk dai wasu haƙoƙin Allah sai ya faɗa, sai ya ce a fitar a bayar a yi wannan. Ka gani ai ka ji ɗaya kenan, gashi mun faɗi wasiya ɗin ta ɗaya ko ta haƙoƙin Allah.
Asante. Na ji. Mhm. Na ji wasiya. Mhm.
Wasiya ta mutane ko Zaidu yana bi na kuɗi, Bakru yana bi na kuɗi, Khalidu ya bani amana, Da'adu jarin nan tare da ita muka haɗa kaza, a komai ya fayyace.
Mhm. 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 Akramakallah. Mhm. Akramakallah.
A ɗana wane da kuka gan shi yana juya kuɗi, na bashi bashi kaza, a'a bai ya dawo min da shi amma, ko kuma bai dawo min da shi ba kaza, a'a ni ne ma yake bi, ni yake bi ma bashi, dukiyar nan da kuke gani ɗana wane da kuɗinsa a ciki kaza nasa ne, saboda kada in mutu ku ce duk gado ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Misali ko haji ana samun irin wannan.
Akramakallah. Eh, sosai haka ne.
Kaga du ko kuma gidan nan da kuke gani, ko shi ma wani bawan Allah ba ainihin babansa tun da aka haife shi a gidan haya ake.
Mhm. Mhm.
Allah ya taimake shi aka ɗan samu kuɗi, sai ya sai gida, sai ya ce baban ya koma. Amma ba a san ma shi ya sayo uban gidan ba, amma shi ba ya sayo uban gidan a matsayin ya ba shi gidan kyauta ba, ya dai ce ya zauna a gidan nan.
Mhm.
Sai aka kuma shi bai ce wa mutane wannan gidan na sanya mahaifina a ciki ba, ni ne na, kawai an gan shi an ɗauka uban ne.
Allah akbar. Eh, sosai tana faruwa irin haka nan.
Ko bayan ya mutu ya ce wannan gida nasa ne, ba na uban ba ne.
Mhm. Hawa.
Aka ce a magada suka ce a ina, sai da kaga ba shi nan za ka zo ka ce sai an wannan gidan naka ne.
Akan ba nan.
Aka yi ta rikici, gidan da bai karɓa ba kenan.
Inna aka. To akar makalla a nan kenan cikin ƴaƴan ma suna iya ma ishara mahaifin in bai iltifati irin wannan ba kenan.
To ai shi wannan daman da abin da muke faɗa ko duk muna so mu faɗakar da kanmu ne baki ɗaya akan mu faɗaka da irin waɗannan abubuwa ɗin.
Akar makalla. Mhm. To na'am malam. Mhm, asant. To na'am.
Ka gani ko haka haƙoƙin mutane, ka gani shi ma duk a na karɓi bashi guri kaza, na yi kaza, wane yana bi na kaza, ina duk irin waɗannan abubuwan sai mutum ya yi bayani.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ka gani ko ka ga wannan kenan.
Mhm. Mhm.
A yana da ‘ya'ya, ‘ya'yansa ƙanana waɗanda ba su balaga ba ko to ya taso ya nemi musu tarbiyya ko to sai ya samu wani wanda ya aminta da shi, bawan Allah ya aminta da shi, yake da amana da shi, yauwa wanda zai iya kulan masa da amana ‘ya'yansa, cewa ina so zai iya raba, wane na ɗora maka alhakin kula da makarantar yaran nan, wane na ɗora maka alhakin kula da dukiyar yaran nan, abin da suka gada misali.
Ƙwarai. Mhm. Akwai maza akwai mata. Mhm. Mhm. To. Wannan siffofi wanda za a ma wasiya ne kenan ga malam. Mai amana. Mhm. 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 Mhm.
Amma a lokacin da ya zamanto cewa uba, kamar yadda muka faɗa, da uba da mahaifin uba suna da wilaya a kan yaro, ko suna da wilaya a kan yaro.
Kaka kenan. Mhm. Mhm. Ƙwarai haka yake.
Idan babu uba amma akwai uban uba, kaga kaka ta ɓangaren uba, to kakan nan ai kamar uba yake, ko da baban da ‘ya'yan baban, to ko to kakansu da ya zan ce ne da kai da ka abin da yake cewa wai da kai da kaya mallaka wuya ne, wanda ya haifi babanka ko to da baban naka da kai du shi wannan yana da wilaya a kanku.
Kaka kenan. Mhm. Mhm. Na'am malam. Ƙwarai. Mhm. Uba babba kenan. Mhm. Akar makalla. Mhm. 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 Duk na shi. Ƙwarai haka yake akar makalla.
Haka ne ko?
Mhm. Mhm.
Yawwa. To idan babu shi, ko kuma a'a shi yana nan amma ba shi da ahaliya, Da zai iya kula, biya shi da cancanta.
Cancanta kenan.
Ta yadda ba shi da cancanta, ko dai ba shi da lafiya, ko kuma a'a ba shi da ɗabi'ar da zai iya tarbiyyantar da wani, ko ba shi da amanan da zai iya zamanto cewa maimakon ya domin waliyi wanda yake da wilaya akan mutane zai yi amfani ne da ita a maslaharsu.
Ɗaya kenan. Ƙwarai.
In ya zama na handima ce kawai, in an ban masa dukiya a hannunsa ba ruwansu da wani jikokinsa ne, zai bi ta kan dukiyarsa.
To. Akar makalla. Ya Allah, inna lillahi.
Ka gani, kaga wannan waɗannan abubuwa ne da yawa da irin wannan.
Yana ganin ba wani shari'a za a yi ba kenan. Eh.
To kaga aka sanya wanda zai zamanto ya kula da su ko ya sanya ƙayyim akan ‘ya'yansa.
To. To. Na'am.
Ka gani ko? To kaga wannan janibin kenan.
Nan ba a faɗi ba.
To amma tana iya mutum ya tambaya, to a kamar yadda kai tambaya, to wai ta yaya za a yi ya zama cewa an tsara wasiya ɗin nan ko? Sai aka ce to ai abin da ya kamata mutum ya yi shine sai ya ɗauko cewa to yanzu ina da 'ya'ya, ko kuma yanzu za a yi min aikin hajji da ban yi ba, ko kuma za a rama min sallah da ban yi ba, ko za a rama min azumi da ban yi ba, ko za a fitar da ko musina ko waye.
Akar makalla.
Sai ce to yanzu na sanya wasiyi, ma'ana na ɗora wani wanda zai ɗau wannan sulusi na dukiyata ya je ya gabatar da waɗannan ayyukan.
Na'am.
Ko zai yana rashin lafiya, ko sai ya ce to 1/3 dukiyarsa, tunda ana bin sa sallah ko azumi ko zakka ko hajji ko kaza ko kaza, ko kuma akwai basussuka na mutane da zai biya, sai ya ce to na ɗauki Zaidu saboda amintacce na ne, na sanya shi shine wasiyi na, bayan na mutu shi zai je ya bibbiya waɗannan mutanen kuɗaɗen, kuma shi zai je ya tsaya ya ga cewa an yi min sallolin nan da azumin nan da hajjin nan da duk waɗannan abubuwan.
Akar makalla. Na'am malam. Asante.
Ka gani zai wannan bayanin, kaga ɗaya kenan ko? Yauwa. Sannan kuma zai iya cewa to na sanya Bakru kuma ya zama ya ringa lura da Zaidu, ya aiwatar da waɗannan abubuwan ko bai aiwatar da wannan abubuwan ba.
Na'am, asante.
Wani lokacin in ka ba mutum abu ka sake shi sakaka, sai ka ga ya ga bayan idonka sai ya abin da ya a'a, ballantana kuma ya ga cewa ka mutu ma.
Muraƙaba kenan. Eh. Sai ga yadda ya ga dama. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Ya samu dama kenan.
To a ka sanya wani kuma wanda zai ringa lura da abubuwan nan da aka ce Zaidu ya yi, ya yi ko bai yi ba.
An yi ko ba a yi ba. To akar makalla.
An gabata, kaga shi ma sai ka sanya ko?
Na'am ma. Eh, sosai. Sosai.
Haka ne ko?
Sosai haka yake.
Yawwa. Kaga mutum kaga yayi wannan kenan. In rubutu ne sai ya rubuta. Na farko wanda zai kula, zai aiwatar da wannan wasiyar. Na biyu wanda zai sa ido. Na uku wanda zai kula da 'ya'yan nan nawa. Ko na huɗu dukiya ta yanzu ga abubuwan da suke. Na farko ina da gidaje a guda kaza, ɗaya a unguwa kaza, ko a guri kaza, sifar gidajen kaza, ko kuma ga kaza, bayani ya yi bayani.
Gafata malam. Ko kuma ga takardunsu. Eh, na'am, gafata malam.
Haka ne ko? Yawa, ina da motoci iri kaza, akwai tirela da take tireloli da suke yin jigila ta man fetur a gurare kaza misali, ko kuma ina da motoci na haya, ko kuma motoci da ake haya misali, a ina da rumfunan kasuwa a guri kaza, a kasuwa kaza da guri kaza, a ina da filaye da gonaki da lambuna da dai ma'aikata ko da guri kaza, duk shi ma sai ya rubuta ko?
Akar makalla. Akar makalla. Wuri kaza da wuri kaza. Asante. Ƙwarai. Fadamu. Da dawaki da sauransu.
To mutuwa zai in ya riga ya mutu waɗannan abubuwan daman shi yanzu aka ce fama li jurhin bi mayyitin ilamu, ko fama bi jurhin li mayyitin ilamu.
Eh. Do sun To. Akar makalla.
Wanda ya mutu ai na amfanin baɗi ba rai.
Tunda ba ba waya ake bugawa ba, gafata malam.
Ga gani ko? In ya riga ya mutu duk wannan dukiyar da duk waɗannan abubuwan amma gwara tun farko ma ya yi bayanin yadda abin yake, ta yadda zai warware wa kansa matsala, ya warware wa magada matsala.
Shi ba za a iya kiran shi ba, zai iya kira ba ya ba da labari.
Ka gani ko? Da dai sauran abubuwa da yake da su ya rattaba.
Na'am malam.
A ina da kuɗi adadi kaza a cikin akawun ɗina, ko kuma ba ni ba a banki nake ajiye kuɗin ba, a'a ina da su a gida, kuɗin nan ga su.
Na'am. To.
Ka gani ko? Da dai sauran waɗannan abu.
Wasu na wuri kaza.
Kaga wannan fasali na farko kenan na yadda zai rubutu.
Na'am, gafata malam.
Sannan sai ya zo ɓangaren to wannan abin da yake a hannuna kenan, to amma kuma fa a ciki
Akwai nawa ne.
akwai haƙƙin lokacin da na aure misali matata ko matata ta farko misali, Sannan ba ni da komai, hatta ko sadakinta ban iya biya mata ba ma yana kaina.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuma da aka wadatu sai ma ba a ma zancensa.
An shagala ba a tunanin.
Ko kuma haƙƙinta ne ce, to yanzu misali gashi akwai sadakinta a kaina, kuma ga kuma si a kaina, sai ya rubuta.
Mhm. Mhm.
Ko ga hajji na wajibi. Kaga can ya faɗi adadin dukiya, can nan kuma ya zo yana faɗan kuma abubuwan da za a fiffitar daga cikin wannan dukiya ɗin.
Mhm.
Akwai zakka, akai lokaci, akwai wani lokaci ma da suka waye gari an yi harkokin yake halal yake haram, an cuci wani, an cuci wani, ya san waɗanda aka abin nan, to a mayar musu da kaza, a mayar wa da wani kaza, akwai kafara kaza a kansa, akwai duk waɗannan abubuwa ɗin duk yayi bayani, yayi bayanin akwai bakance a kansa, akwai duk waɗannan ya bayani.
Akramakallah. Akramakallah. Mhm. Ahsanta.
Kai ya ma zo ya ce to shikenan, yanzu idan ya mutu yana son a cikin sulusinsa a ɗauka a sai masa linkafa ne, a motar da za a ɗau gawarsa, ko abubuwan da za a yi hidima na jana'izarsa, ko a bisa yadda aka saba bisa al'ada, ya ce to a ɗauka, ana saukar ƙur'ani, ya ce to saukar ƙur'anin nan ma da za a yi, a ɗauka za a ba wa masu karatun ƙur'ani, a yi mana addu'a, a yi mana tawassuli da manzon Allah.
Mhm. Na'am. Gabata malam. Mhm. Mhm. Na addu'o'i da sauransu da abincin da za a ci. Eh, irin soya. Mhm. Na'am malam. A gafarta malam. Mhm.
Ka gani ko a cikin, ya ce a yi masa a cikin wannan sulusi ɗin 1/3 na dukiyarsa misali.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Na'am malam. Ahsanta. Mhm.
Yauwa, kuna nuna min kamar lokaci ya ƙare ne ko?
Eh, haka yake, gafarta malam.
To babu laifi insha Allah.
Mm. To malam, muna godiya ƙwarai sosai, ai dukkan bayanan sun hito kuma muna fatan Allah ya amfane mu baki ɗaya.
Na'am.
To masu kallo, an sake yi mana ishara lokacin komawa hutu yayi. Idan muka da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abubuwan da malam ya yi bayani. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawo, muna fatan kuma kuna kusa domin musharaka a cikin shi wannan bahasi kenan insha Allah. Malam, za mu karanta saƙonan masu kallo masu girma kafin mu ƙasa masu kira.
Babu laifi. To insha Allah.
To wannan mai saƙo namu na farko wanda ya fito min daga Nura Harun Kazaure yake cewa salamun alaikum. Dan Allah ina so a taimaka mini da tarihin Sayyida Zahra salamullahi alaiha da na Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam. Na gode. To insha Allah masu kula da wannan ɓangare za su tura maka insha Allah. To sai wannan mai saƙo na gaba. To muna tare da wani malami yanzu haka su mallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan ko ba kusa yake ba. Salamun alaikum wa rahmatullah. To da alama west ta yanki mana. To sai wannan mai saƙo na gaba, wanda ya fito mu daga wani malami, duk da yake da farko ba suna, yake ta assalamu alaikum. Ina gaida Malam Ibrahim Abdallah da mai gabatarwa. Don Allah ina mai mata. To muna tare da wani malami samallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Malam Abdullah.
Malami Alhaji Nura Alhaji Abu.
Alhaji Abu daga Talata Mafara.
To ta Alhaji Abu, to muna muka maraba da shigowa cikin wannan fili.
To
Na'am, ina gaishe ka ni kuma tare da babban bako na musamman Hujjatul Musulmi da wal Islam. Malam Ibrahim Abdullah.
To yana jin ku yana karɓa.
to masha Allah, muna amsa, barkan mu dai da fata.
Barka da wannan ƙoƙari malam.
To Allah ya mana dace duniya da lahira.
Na'am, tambaya ta malam dangane da gado ne yau.
To.
Na.
Yake malam, wani lokaci in Allah ya yi wa mutum tsawon rai haka ya daɗe ya jima,
Na'am.
Mhm.
to za ka ga yana da arziki amma har wasu mai ƴaƴansa sun riƙa rasuwa suna barin haka.
To, mhm.
To zai yi malam, idan kana da arziki mai yawa shekaru suka ja, ka kira ƴaƴanka maza da mata kowa ka ɗebi wani abu ka ɗan ba shi haka, ce wannan kowa ya riƙe, kamar ka so mai tsoka haka ka ba kowa, kamar in ka ba mata miliyan 1 Ka ba maza miliyan 2, in ka ba namiji miliyan 2, ka ba mata miliyan 1, ka dan dai gutsura wa kowa dai, da kuma ma gurare ne kamar yadda malam ya faɗa. In gidaje ne, in wuri zai halatta ka yi haka ɗin ka ɗan raba ka ba kowa.
Na'am. Na'am.
A matsayin rabon gado ko matsayin kyautata?
Kuma idan kamar matsayin kyautatawa, tunda wani lokacin Allah ya yi mutum yawan Suleiman ya riƙe arziki, ka ga mutum har iyansa sun kai sun zama magidanta,
Ahsant. Mhm. Mhm.
Mm.
tun abin da zai ba su zai amfane su har ya kai ga in an raba an ba su zai lalace, tunda su ma sun yi nauyi. Wani
Eh.
Allah sarki.
matarsa uku, wani ƴaƴansa 10, shi ya
Eh.
Allah sarki.
tsara arzikin ga shi da rai ba dama a ce a raba.
Mhm.
Mm.
Ka malam ka fahimci ko?
Na fahimta insha Allah.
Wa na'am, ƙwarai.
Da na'am.
Na'am, sai ka ga wani lokacin har wasu manyan ƴaƴansa sun rasu sun bai shi.
Mm.
Kuma ka ga in baya in ƴaƴansa ba sa nan in za a raba gado ba a raba.
Jikoki an kai ga jikoki su ma.
Mm.
Shi ne ce malam ya halatta in mutum ya ga yana da arziki kuma shekarun sun ɗan ja, ya kira ƴaƴansa kowa ya yi ɗan kyautatawa ya ɗan ba kowa ihsani haka.
Mm.
Ahsant.
Na'am.
Ba laifi, ga malam nan zai
Hakan na'am.
Na'am.
ƙara bayani. Mm.
Malam ya fahimce ko?
Na fahimta Alhaji Abu, na fahimta yawwa.
Eh, ƙwarai mun fahimci bayanin ku.
Na'am, sai tambaya ta yi malam, kuma idan haka din ta kasance wani daga cikin ƴaƴanka wani babban ya rasu haka kuma kana ganin yana da nauyi da yawa haka,
Mhm.
Mm.
ka tara arzikin, to yana halatta ka rubuta wasiya ka ce in ka mutu a ba ƴaƴansa wani abu ko a ba matansa wani abu haka, malam ya halatta ko kuma bai
Mm.
Mhm.
halatta ba?
Ba laifi, ga malam nan insha Allah.
To masha Allah, masha Allah, na fahimci wannan tambayar duka insha Allah.
To malam ina godiya, tashi lafiya,
Muna godiya.
To
Allah saka da alheri.
To muna godiya Alhaji Abu daga Talatan Mafara, sannan ku da ƙoƙari.
madalla, ya insha Allah. Yawwa. Mm. Na'am.
Malam kun ji bayani shi wannan ba Allah.
Yawwa, sai dai masu kula da bisa ɗan kamun takarda da da alƙalami sai na ɗan rubuta abin da.
Yauwa. Aha.
Yawwa.
To ba laifi.
To na fahimci wannan tambayar tasa, kuma magana ɗin ta farko musamman mu fara da wannan ta ƙarshe da take tana daga cikin mahallin da muka yi magana a kai, shine cewa daga cikin wato wasiya ta mustahabbi shine cewa ya yi wasiya ga ainihin ‘yan uwansa na kusa, musamman waɗanda ba su da gadonsa.
Mhm. Na'am malam. Mhm.
Misali yana da ɗa ko yana da ‘ya'ya, ‘ya'yan nan sai suka mutu suka bar iyalansu, ‘ya'yansu misali, ko alhali yana da wasu ‘ya'yan.
Na'am, ga wata malam, eh. Mhm.
Kaga yanzu waɗannan jikokin nasa da iyayensu suka riga shi mutuwa, kaga su ba za su yi gado ba.
Mhm. Eh. Ba su da gado ga.
To yana da kyau ya rubuta wasiya ya ce to in na mutu ‘ya'yan jikokina ‘ya'yan wance da ta riga ni rasuwa, ko jikokina ‘ya'yan wane da suka riga ni rasuwa.
To. Na'am malam. Na'am malam, afwan malam, ga wani malami nan yana so ya shigo.
Yawwa.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Da kai mai gabatar.
Ya Allah.
To subhanallah.
To. To da alama wasu ta yanki. Malam, na'am malam.
Eh, ka gani ko?
Mhm.
Yana da haka mustahabbi ne ya rubuta wasiya musamman ga makusantansa waɗanda ba su da gadansa.
Eh. Mm. Na'am malam. Eh.
Shine wasu ma malaman suka fassara alwasiyatu lil walidaini ɗin nan wal aqrabina bil ma'rufi.
Wal aqrabin bil ma'ruf. To akramaka.
Akwai ƴan uwansa a lokacin da yake da ƴaƴa ya mutu, yayyansa da ƙannansa, ammominsa da kalolinsa ko duk ba za su gaje shi ba.
Ƙwarai. Mm. Mhm. Allahu akbar. Eh.
Ko to sai ana so ya rubuta wasiya ya ce to a bawa ƙaninsa kaza, a bawa wansa kaza, a bawa wane kaza, a bawa wane kaza, waɗannan ƴan uwansa ɗin makusanta sai ya rubuta wasiya ya ce a ba su waɗanda ba su da gado.
Eh. Na'am malam. Mhm. Na'am malam. Mhm. Na'am. Allahu akbar.
Sannan waɗanda suke da gadon ma sakamakon wala Allah wani abu da suke da shi wanda ya kamata a yi musu wasiya ɗin da kyautayi da sauransu, shi ma ya halatta ya ba da wasiya a kansu ya ce a yi musu.
Na'am. Mhm. Ahsanta. Ahsanta. Na'am malam.
Sannan ta ɓangaren kuma ainihin mutum yana da rai, a ce mutum yana da rai ya haɗa ‘ya'yansa ya yi musu kyauta, wannan yana da kyau.
Mhm. Mhm. Na'am.
Kaga ba ya mutu a zo a ce giwa ta faɗi ba.
Akar makalla, eh, an kashe rigima ma.
Ko to an kawo abin.
Malam afwan, akwai wani malami sama Allah. Salamun alaikum wa rahmatullah.
No.
Alaikum assalam. Malam,
Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
da farko ina gaida kai mai gabatarwa da malam.
To muna godiya sosai, sannun ku dai.
Na ce wancan sati na kira haka.
Mhm.
To,
Ta ce da wani gari Northern Ghana ne.
Na'am.
na'am.
To wurin na network na da wuya, ana ce wannan gari Salga.
Allah
Mhm.
Sai da bawa Allah shi kuma ya kira yana complain batun network.
sarki. Mm.
Mhm.
Da zan bar ku sani cewa maganan shi gaskiya ne.
Mhm.
Mm.
Amma ni ma shi da zama.
Mhm.
Daga komo daga Salgan kenan na sake kiran ku ga wannan sati.
Allah sarki. To, masha Allah, sannan.
Ahsanta. To muna godiya sosai, sannun ku dai.
Madalla.
Abdallah, ina gaisuwa sosai.
Muna godiya ƙwarai sosai da bibiyar da kuke yi.
To, muna amsawa, muna gaida mutanen Salga da mutanen Ghana baki ɗaya.
Allah ya biya. Mhm. Ahsanta.
Alhamdulillah.
To muna godiya.
Yawwa, to, masha Allah.
Na'am malam.
Mhm.
To malam, kuna bayani akan eh akar makalla.
To Malam Abdullahi, ka dai ji wannan abin nan ɗin, ko in ce mai tambaya Alhaji Abu in ya ji maganan nan shine kaga idan mutum ya zamanto cewa to masha Allah an samu abin nan ɗin, kaga idan mutum ya fahimci cewa ya haɗa 'ya'yansa ɗin da 'yan uwa ya musu kyaututtuka tun yana da rai, abu ne mai kyau.
Na'am. Eh. Eh. Aha. Eh, insha Allah. Yawwa. Na'am. Eh, ƙwarai.
Kaga wannan zai ƙara kyautata mu'amala da kusanto da shi da ƙara zumunci da ƙara ƙaunarsa.
Kyautata. Allahu. Eh.
Domin a bisa ƙa'ida lokacin da kake wa mutum kyauta ka ne masa alheri, san ka yake.
Eh.
Ko yayin da ka mutu zai zama na kukan da yake na gaske ne, da gaske ne, dan ka mutu na ya rabu da kai yake kuka, amma ba kukan ƙarya ba, daman ka cinye baka bayarwa.
Allahu akbar. Na'am malam. Allahu akbar. Eh. Allahu akbar. Gabar da malam. Mhm.
Ko da akwai sukuni yadda za ka taimaka ɗin baka taimaka ba, ko amma baka taimaka ba, sai mutum ya mutu ɗin murna kukan da ake na jin daɗin ya mutu ne, ba na ana kukan an rabu da shi ba ne.
Mhm. Eh. Mhm. Mm. Inna lillahi. Ya Allah. Wato sakamakon ya riƙe hannu gabar ta malam, ya ƙi sakin abubuwa.
Yawwa, yawwa. To saboda haka shi wannan kyautata wa makusanta, musamman shi sa zaka gama wasu haƙoƙi na shari'a aka ce mutum ya fifita 'yan uwansa makusanta ya ba su.
Mhm. Mhm. Allahu akbar.
Musamman idan aka ce yanzu misali an ce zakkar fidda kai, ba za ka ba wa wanda yake wajibin nafaka ba, amma kana da 'yan uwa na jini waɗanda kuke rayuwa a guri ɗaya, waɗanda su kuma ba wajibi ne ka ciyar da su ba, aka ce ka fifita su.
Musulunci kenan. Mhm. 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 To kuma ka san yanayin da ake ciki. Allahu akbar.
A'a, kyauta ce, wata sadaka ce wata ba ta wajibi ba, shi ma irin waɗannan 'yan uwa makusanta ana ba su, kaga dai abu yana zuwa gare su, duk suna jin cewa alhamdulillahi.
Allah. Mhm. Na'am.
Ka gani wane wannan ko ba ana nuna cewa kada ka ba wa sauran waɗanda ba na jini ba, a'a, kowa da kowa ana so daidai gwargwadon abin da Allah ya hore maka ka kyautata masa, ka yi sadaka, ka yi kyauta.
Allahu akbar. Eh, suna da suna. Mhm. Mhm.
Ko wannan iyayenmu suna da wani abu da suke cewa abin da ka bayar shi ne naka.
Akramakallah. Na'am malam.
Haka ne, abin da ka bayar ɗin nan Allah zai rubuta maka ladan, ladan nan yana ajiye.
Eh. Na'am. Akramakallah.
Haka ne ko?
Ahsantum malam. Na'am.
To ka gani?
To malam, afwan, wani malami ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salamu wa rahmatullah.
Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Barka kari malami.
Da fatan kuna lafiya, ko zai mije sunan gaba ta malam?
Eh, to ni ne Sufiyanu Abubakar daga Salaga.
To malam Sufiyan
To Malam
Ghana.
Abubakar, muna maka baraba da shigowa.
To masha Allah, Malam Sufiyanu Abubakar.
Na'am.
To sannan ku dai, bismillah.
Mun ƙone mu sannu mun ƙone mu jinjina muku da ƙoƙarin da kuke da sanar da mutane.
To masha Allah. To
To mu ma muna godiya ƙwarai sosai da bibiyar da kuke.
Lalle wannan abin
na'am.
karatu da kuke yi ya zama kaman wani abu ne da yake musulmai ba su yi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wasu ma ba sun san shi ba ne
Allah sarki.
To shi akwai mushkila sosai da musuluncinmu.
Haka ne.
Allahu akbar.
To shi wannan fagen da aka ba mu mu ji karatu, sakakken karatu na gidan Ahlul Bait ya tabbatar muna cewa muna dab da samun nasara da kuma samun siya.
Na'am.
So Allah ya muna kitartari.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Muna godiya
Amin saboda
Kamar yadda ka faɗi, wurin mu nan samun network na da wuya sosai.
ƙwarai.
Allah sarki.
Kamar dai yanzu magic aka yi ne, by chance ne al'amarin ke shigowa bakwai tun ga ma mun gode.
To Allah sarki.
To
Allah muna katari.
To masha Allah.
Dan wana ya kwali yanzu ga yin magana ne ma Allah ya saka mai da alhairi.
Allah ya
To masha Allah.
To ilahi. Muna godiya ƙwarai sosai.
Allah ya saka da malam da alhairi.
To ilahi amin.
To ilahi amin.
Assalamu
Amin amin.
Muna godiya.
alaikum salam.
Allah.
To madalla.
Allah biya. Insha Allah.
Malam Sufiyanu, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma dukkan buƙatu na alkhairi Allah ya biya su, dukkan 'yan uwa da suke nan Ghana musamman a nan Salgaɗin duk a gaggashe mana da su.
Insha Allah. Ahsant. To Allah ya akar makalla.
Yau da ma 'yan uwa na ko'ina masoya manzo sallallahu alaihi wa sallama muna gaishe su.
Sallallahu alaihi wasallam. To ilahi amin.
Na'am.
Na'am malam, garta malam, ina ganin tambayoyi na Alhaji Abu duk kun shigar da su go.
To yawwa, tambayoyin Alhaji Abu in yi kulasar su a cikin wannan kalma guda biyu, cewa yin wasiya ga makusanta musamman waɗanda ba su da gado akan a ce a ba su wani abu mustahabbi ne ma.
Yawa, eh, na'am. Eh.
Ko sannan yawwa, ko ‘ya'ya ne ko ‘yan uwa ne ko jikoki ne ko iyaye ne ko ma menene, ko wannan mustahabbi ne.
Ko ƴaƴa wanda suke masu rai. Mhm. Mm.
Sannan kuma mutum ya yi kyauta ga ‘yan uwansa, ‘ya'ya da jikoki da ammomi da wane ne, Ɓangaren uwa, ɓangaren uba, dukansu a yi musu alkhairi daidai gwargwado a ba su.
Mhm. Akram. Na'am. Sa sai samba albarka.
Wannan abu ne wanda yake mustahabbi ne, ana son shi ma a yi haka.
Akramakallah. To babu laifi, Allah ya sa duka mu amfana baki ɗaya da sauran masu kallo baki ɗaya.
Yawwa, insha Allah. Na'am. To ilahi amin. Na'am.
To akramakallah, shi wannan mai saƙon bayan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina gaida Malam Ibrahim Abdallah da mai gabatarwa Malam Abdullahi da mai shirye-shiryen baki ɗaya.
To
Yake cewa ina gaida malam.
na'am.
Yau yake cewa dan Allah malam, mutum mai mata huɗu kawai ne idan ya saki matarsa ba zai auri wata ba sai ta gama idda, ko har mai mata ɗaya ko biyu shi ma? A taimaka min dan Allah, muna buƙatar sanin wannan hukunci kenan da gaggawa. Mun gode.
Na'am, wannan magana ai kakan aka ce mai mata huɗu wanda yake aure ne na da'imi, tunda kaga ai akwai aure na munqati wa muwaqqat ko abin da ake ce masa nikahul mut'ati, akwai kuma aure wanda yake na da'im.
Yawwa. Mhm. Mhm. Mhm, ƙwarai. Akarmakalla.
To idan aure ne na da'imi, na'am.
Na'am, malam afwan. Ga wani malami ya so ya shigo. Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum.
Ba malami ba ne, ɗalibin ku ne. Wa alaikum salam malam, barka da warhaka.
Malami, barka da wannan lokaci. Yawwa, da fatan kuna lafiya.
Barka ku da ƙoƙari malam.
Kamar muryar Malam Ibrahim Mukhtar ko?
Eh, alga wata malam Ibrahim Kutar ne daga
To masha Allah,
To,
Najeriya.
ashe na'am, ashe na canki muryar kenan.
to barka dai, sannun ku dai.
Na'am. Na'am.
Malam, sannun ku da ƙoƙari malam, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin.
Ilahi amin.
Malam, muna tare da ku a koda yaushe, kuma al'umma suna saurara kuma suna fahimta kuma suna godiya da irin jawaban da ake yi.
Mhm.
To alhamdulillah.
To muna godiya.
Sai dai da yake malam kamar sun ce a ɗan ba ƙara ba da haƙuri haka.
Mhm. Mhm.
To Allah sai.
Kasantuwar yanayin za a rinka jin tambayoyi wanda kila ko an ma yi gaba kuma a ƙara dawowa baya, saboda ka san wani lokaci ƙasar Najeriya wata lokaci ba wuta, wani ba bai ji shi ba kwata-kwata kuma bai samu abin nan ba ko bai samu maimaici ba.
Allah. Eh.
Da Allah malam suna ba da haƙuri, suna ba da haƙuri akan haka.
Haka ne ƙwarai. Haka ne. To babu laifi insha Allah.
San gaske sun ce a ba da haƙuri, wannan al'umma ne suka ce mu faɗa haka da Allah malam.
Na'am. Mhm.
To masha Allah.
Sannan
Madalla.
Na'am.
kuma malam Allah suna ɗan neman ƙarin bayani dangane da kamar duk da dai maudu'i ko ba kila abin nan ba ne, suna neman ƙarin bayani dangane
Mm.
Na'am.
da yanayin sallah akan matafiyi haka, saboda sun ga cewa kamar yanayin wasu kamar a sunna sun ɗauka cewa ko direba ne in yana tafiya haka to ba zai ƙasar zai rinka yi kawai ko da yaushe, ko da ya zama cewa
Mhm.
Mm.
kullum sana'a shi kenan, in ya je to ƙasar zai ringa yi.
Mm.
To shine suke neman ƙarin bayani su a mazhabin su haka ne ko ba haka ba ne a
Mhm.
Mhm.
mazhabin Ahlul Baiti, saboda su
Mhm.
Mhm.
kasancen sun ga Ahlul sunna sun tambaya sun ce wai ai haka ne, ko ka je in dai zaka je zaka rinka zuwa kana dawowa, wai kawai ƙasar da zaka rinka yi. To da Allah malam shine suke son ƙarin bayani haka a gare
Na'am,
Mhm.
a gare Allah ya
insha Allah.
Ba laihi, muna
saka da alkhairi, kuma
To
godiya Malam Kabir
muna
babu laifi.
ana haka.
roƙon Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya, ya kiyaye shi ya ba shi kariya ta musamman.
Ilahi amin.
Muna roƙon Allah iya wahala iya daɗi Allah ya bar mu tare da jagora.
Ilahi.
Malam mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Mhm. To muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya biya su.
To insha Allah, madalla. Madalla.
Allah saka.
To yanzu to kaga kenan wannan wanda ya tambaya mai mata huɗu ya kamata mu bashi amsa.
To muna malam kun ji. Eh, a bashi amsa ka.
Tunda ya ce ma da gaggawa yake so.
Eh, da alama sosai haka ya nuna.
Ko to amsa dai kamar yadda muka faɗa, aure muna da aure kala biyu.
Mm. Mhm.
Akwai annikahu da'im ko aure wanda yake da'imi ne, akwai almuwaqqat wanda yake na wani lokaci kamar da ake ce nikahul muta.
Mhm. Na'am malam. Mhm. Na'am.
To idan aure ne na da'imi, mutum yana da mata huɗu, to a nan bai zai iya yin aure na da'imi ba ko har sai idan baya tare da ɗaya daga ciki, tunda ya cike hudun.
To. Na'am. Mhm. To sun rabu. To.
Ko ba ina cewa a'a ya je ya saki ɗaya ya auro wata ba, a ina cewa a shari'ance bai halatta ya ƙara auren wata ba sai dai idan ya rabu da ɗaya daga cikinsu.
Mhm. Akan na'am, ahsantum.
Ko in biyu yake so bai halatta ya ƙara auren wasu biyun ba sai dai idan yanzu ƙwaya biyu kaɗai yake da su.
Mhm.
Idan uku yake so to bai halatta ya ƙara auren wasu ukun ba har sai in baya tare da ukun.
Mhm.
Haka ne ko?
Akar makalla.
Muhimmi shine in mutum ya auren da'imi ya cika to bai halatta ya ƙara auren wata ba sai in ya rabu da wata daga cikin matansa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Idan ya saki ɗaya daga cikin matansa tana cikin halin idda ko to wannan shi ma bai halatta ya auri wata matar ba har sai ta fita daga wannan idda ɗin.
Mhm. Mhm.
Haka ne ko?
Na'am.
Har sai ta fita daga idda.
Mhm.
Amma an mutum mace ɗaya ce da shi, a yana tare da ita ko ya sake ta ne, tana idda ba ta idda, in ya ga daman auro wata na da'imi shikenan, ba shi da matsala.
Mhm.
Wannan hukuncin kawai akan mai mata huɗu yake.
Asante. Na'am, na'am malam.
Haka ne ko? Domin tambayar tasa ta ce a'a, kawai mai mata huɗu ne ko kuma a'a har ma mai ɗaya ko mai biyu ko mai sai mu ce eh, kawai akan mai mata hudun yake.
Mai biyu. Abin na sha. Na'am malam. Asante.
Haka ne ko?
Na'am, gata malam.
Sai dai idan mai mace ɗayan so yake kuma yanzu lokaci guda ya yi auro mata huɗu na da'imi, sai mu ce a'a, kana da ikon ka ƙaro uku na da'imi.
Eh, to wannan Ka ida cikewa.
Yawwa, ba in ka haka kuma kana son ka ƙara wata, to sai dai in ka rabu da wata daga cikin wannan na da'imin, sannan mutum zai iya ƙaro wata.
Akar makalla. Akar makalla. Mhm.
Haka ne ko?
To na'am, gata malam.
To ina ga kamar mun bashi amsa ko?
Eh, na'am malam.
Yawwa.
Kuma muna fatan yana kusa ya ji amsa din.
Yawwa. To maganar ta Malam Ibrahim Mukhtar shi kuma shine cewa mutane a yi haƙuri.
Na'am malam. Yawwa, eh. Mhm.
Ai ba sai an ba da haƙuri ba. Ai wazifa kawai mu yanzu muna sauke abin da muke ganin kamar nauyi ne a kanmu.
Eh. Mhm. Ƙwarai.
Abin da Allah ya hore mana an tambaye mu, sawa'un ya wuce ko zai zo, in abin da Allah ya hore mana muka sani mu faɗa, an ba mu sani ba mu bari sai mu duba, sai mu ko mu tambaye wa mutum ko sai mu ba shi amsa daga baya.
Mhm. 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 Ƙwarai. Eh, ha? Akar makalla. Mhm.
Haka ne ko?
To akar makalla.
Yawwa, wannan kenan.
Mhm. Na'am.
Yawwa.
Mhm.
To dangane da shi kuma abin nan hukuncin matafiyi shine cewa kamar da muka sani mun yi bayani ma cikin azumi, mun yi bayani akan hukuncin matafiyi sosai, cewa idan mutum yana halin yana zamanto cewa yana halin tafiya, to bai halatta ya azumi ba kuma bai halatta ya cika sallah ba, sai dai idan shi kathiru safari ne ko daga cikin inda aka togace.
Mhm. Ƙwarai. Ƙwarai. Mhm.
Wato daga cikin inda aka togace, idan shi kathiru safari ne, mai yawan tafiya ne kamar direba,
Mm. Mhm.
wanda zai zama a duk cikin sati yana yin wannan tafiya ɗin.
Mhm.
Idan direba ne, in yi haka sau ɗaya, ko in dai ya san cewa yanzu shi nan da zuwa kamar misalin wata 8 shi yanzu ai harkar direba zai ringa yi.
Na'am.
Haka ne ko?
Mhm.
Zai ringa ɗaukan fasinja daga Zaria, tunda Malam Ibrahim Mukhtar ya mana tambaya da a jihar za mu faɗa, daga Zaria zuwa Kaduna misali, ko daga nan har zuwa wata 8.
Akar makalla. Mhm. Mhm. Mhm.
To yanzu daga ranar da ya fara tafiyan nan, to zai azumi kuma zai cika sallah.
Akar makalla.
Yanzu shi kathiru safari ne, ba shi da hukuncin matafi, duk da yana halin tafiya, amma yanzu hukuman a bisa hukunci abin da yake a hukunce ba a mawdu'ance ba, a hukunce yanzu shi ba shi da hukuncin matafi, zai cika sallah kamar baya halin tafiya kuma zai yi azumi kamar baya halin tafiya.
Na'am. To ko kuma abin da ya hau kan shi. Mhm. Na'am malam. Mhm. Na'am. Ahsantum. Na'am.
Na'am, wannan kenan a taƙaice.
Mhm. Mhm. To babu to wani malami yanzu haka yana so ya shigo.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Na barkan mu
Sunan malamin?
Ya Malam Hassan Samaru.
To malam,
To Malam Hassan, to muna maka maraba da shigowa. Bismillah.
To Allah ga wata ina tambaya ne ya malam.
Mhm.
to masha Allah,
Alhamdulillah, sannan ku dai.
To masha Allah, sannan guda Allah mun gode ba muna godiya.
To amma muna godiya sosai.
to mun gode, masha.
Allah ga wata ma tambaya ce na mace ne sai suka
Na'am.
Na'am, muna ji.
tambaya ne ake mace ne sai misali suka sadu da mai ɗakin ta sai kuma jini ya zo mata.
Mhm.
To sai ta je sai ta yi kwakwanton cewa shin wannan jinin kuma sai ya ɗauke. To shi ne sai ke tunanin za ta yi wankan janaba ne ko a'a za ta yi wankan haila ne.
To na'am. To ga malana insha Allah.
Na'am,
Eh, shi ne.
Insha Allah.
na'am.
Insha Allah muna godiya.
Wato in na fahimci tambayar, kama ana so a ce janaba ta same ta da farko, sai kuma ba ta kafin ta yi wankan janaban nan jinin al'ada ya zo, yanzu za ta yi wanne wanka za ta yi?
Mhm. Sai jini, eh, na'am. Mhm.
To a nan za ta bari ne sai ta tsarkaka ko daga jinin al'ada.
Na'am. Mhm. Mhm.
In jinin al'ada ya ɗauke, sai ta niyyaci wankan janaba da na shi al'ada ɗin, shikenan sai ta yi wanka ɗaya, ba wanka biyu za ta yi ba.
Mhm. To. Mm. Ahsantum malam.
Ko sai ta niyyaci cewa za ta yi wanka ne na janaba da kuma wanka na al'ada.
Niyya kawai.
Idan ta yi wanka guda ɗaya da wannan niyyar baki ɗaya, shikenan.
Ahsantum. Mhm.
Kai ma fatawa ma ta sai da ƙa'idar cewa ha ai idan mutum ana bin sa wanka ba ɗaya ba, misali Janaba ta same ta, sai al'ada ta zo, kuma sai ta taba mamaci bayan jikinsa ya sanyi ko?
Bayan ya bar duniya. Mhm.
Kaga wanka nawa kenan? Wanka uku ya hau kanta ko?
Ga uku. Mhm. Mhm.
To a nan in dai da wankan janaba kawai, in dai ta je ta yi wankan janaba din, ko ba ta niyyaci ma sauran wanke-wanken ba, to shi kenan duk ya sauka daga kanta.
Ahsanta malam.
In dai da akwai wankan janaba. Amma an fi so ta yi menene? Idan za ta yi wankan sai ta niyyaci waɗannan wankan gaba ɗaya, ta ji ma'ana ba ta zo ce na waitu kaza, a ta ɗauka cewa yanzu za ta yi wanka ne na janaba da na tsarkaka daga al'ada, shikenan sai ta yi wanka guda ɗaya ya wadatar mata.
Ahsanta. Ahsanta. Na'am malam. To malam, muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Yawwa, insha Allah. To insha Allah, madalla.
Malam, ga wasu tambayoyi nan sun shigo mana.
To Allah ya sa mun sani.
Shi wannan malamin duk da yake ba suna ga lamba ɗinsa, ta ƙare 1874. Yake cewa salam malam, ina so ka yi mana bayani wankan janaba a makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salam yadda ake yin sa.
Wanka na janaba.
Eh, yadda ake yin sa.
To amma kamar mun dan kaifiya mun faɗa, abu ne mai sauƙi ko?
Kaifiya. Ahsant. Mhm. Mhm.
Cewa kawai mutum zai a fatawa za mu masa bayani a fatawa ta sai da ko cewa shine mutum zai raba jikinsa gida uku, zai wanke kansa tare da wuyansa, ya game ko ina ruwa ya isa.
Na'am ga ta malam. Mhm. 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 Mhm.
Kaga guri ɗaya kenan. Sai ya zo ya wanke tsagin jikinsa na dama tare da al'aura.
Mhm. Na'am ɗaya. Mhm. Mhm.
Kaga in ya wanke ruwa ya isa ko ina, kaga sai kuma ya wanke tsagin jikinsa na hagu, ruwa ya isa ko ina, al'aura tare da al'aura.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Kaga ya zama menene? In yi haka yayi wankan janaba, shikenan.
Mhm. Ahsanta malam. To muna godiya. Malam, gashi saura minti 2, bari in ƙara karanta wata tambaya ta ɗin tashi.
Yawwa, to babu laifi. Na'am.
Yake cewa salam malam, a makaranta Ahlul Bait ya halatta ka yi wankan janaba ka yi sallah ba tare da kayi arwalla ba?
Na'am, shi idan mutum ana yayi wankan janaba, to in dai janaba ta samu mutum yayi wankan janaba, to idan yayi wannan wankan ya isar masa, ba sai yayi alwala ba kafin wankan ko bayan wankan. Ma'ana wannan wankan tafi da alwalarka ne idan wankan janaba ne.
Na'am malam.
Haka ne ko?
Mhm.
A'a, amma idan jini ne na al'ada misali, mace ta tsarkaka, ko wani wanka ne ba na janaba ba, a fatawa irin ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, shine wankan nan idan ka yi shi to kana da buƙatar in za ka yi sallah ka yi alwala, ko in za ka aikata wani abu da ake da buƙatar alwala misali ko, to kaga za ka yi alwala kenan.
Mhm. Mhm. Mhm.
In za ka yi sallah za ka yi alwala kafin wankan ko bayan wankan.
Mhm.
Ma'ana shi wannan wankan ba tafi da alwalarka ba ne in dai ba wankan janaba ba ne a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei.
To aka. Ahsanta malam. Malam, malam muna godiya sosai.
Na'am, insha Allah.
Sai tambayar sa ɗaya yake cewa idan mutum lokacin ruwan sama yake cewa ya jiƙe shi, ya jiƙa jikinsa kuma yana so ya yi sallah, to shin idan ya zo shafa kai ya zai yi? Ma'ana sai tunda kansa akwai lema, to ya zai yi kenan?
Na'am. Sai ya samu sai ya shiga ya goge kan, ya goge kafa, sai ya alwala, sai ya shafi kan, ya shafi kafafuwa.
To na'am malam.
Domin lokacin da mutum zai alwala wajibi ne ya zama gurin da za a shafa a bushe yake, ta yadda idan an shafa zai zama ruwa bai ciri daga gurin da ake shafa ba zuwa abin da yake shafa, zuwa ga mai shafar.
To na'am malam.
Ma'ana yanzu dole sai ya goge kansa, sai ya shafa, sai ya goge, ko da ku sauran jikin a jike yake.
Na'am.
Ma'ana ba sharaɗi ne in za ka yi alwala sai duka jikinka a bushe ba, amma ɓangaren gurin da za ka shafa, kanka da ƙafafuwanka, dole ne ko wani abin ne ka sa ka goge su zama babu danshi sai ka shafe su.
Mhm. Mhm. Ahsanta ma.
Yawwa.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi.
To insha Allah. Ilahi amin.
Gashi lokaci yayi halinsa.
To madalla.
Insha Allah muna godiya, fatan Allah kai malam gida lafiya.
Ilahi amin.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda ma shi wannan shiri din, a nan za mu yi bankwana a madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.